Mun kwana ne a daidai lokacin da Dr. Samiha ta fito daga ɗaki cikin shirinta ta fita. Ta sanya Ihsan da Najawa a gaba har mota. Dr. SS Daura ke tuƙa motar. Ihsan na gaba, Najuwa tana baya har zuwa wani katafaren kanti. Najuwa kawai sai ware ido take yi, tana kallon shagalin duniya. Ato, ina ruwan 'yar arewa a London. Wajen kayan kwalliya suka fara isa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Dr. Samiha ta yi ta kwasan kaya kala-kala, daga nan sai wajen takalma suka isa, sai wajen atamfofi, sai wajen dogayen riguna, daga ƙarshe suka dire wajen sarƙoƙi. Haka Najuwa ta yi ta sakin baki tana tsananin mamaki. Wajen biyan kuɗi kuwa abin da ta biya ₦80,000. Daga nan suka wuce gida, Najuwa ta kasa magana har suka isa gida. Da ko Dr. SS Daura ta miƙa mata kayan gaba ɗaya sai ta rushe da kuka, domin duk sayayyar nata ne, dama an ce wani garin ya fi gaban kamu. Ita kanta Ihsan kayan da aka siyan mata ba su da yawa. Najuwa ta yi ta kuka iya yadda ta so hawayenta ya tsaya, hakan ya faskara. Ita kanta Dr. Samiha ƙyale ta ta yi ta yi kukanta ta more. Allah sarkin zaƙi, in ji ɓarawan zuma. Sannan ta yi ta godiya. Ihsan ce ta taya ta kwasar kayan zuwa ɗakinsu suka loda shi cikin wardrobe. Daren wannan rana gaba ɗaya Najuwa ta kasa barci saboda tsabar murna da farin ciki, bata taɓa tunanin za ta tsinci rayuwarta a wannan daular ba. Allah ya ji kanta ya haɗa ta da mutanen kirki, ko kaɗan rashin mahaifiyarta bai dame ta ba. Domin ta san matsalarta, ta san baƙin halinta, kasancewarsu tare kuma da ita komai zai iya rushe mata, domin an ce mai hali baya barin halinsa. Karo na farko kenan da Najuwa ta yi addu'ar Allah ya sa mahaifiyarta sun rabu kenan har abada sai a lahira. Domin hali irin na mahaifiyarta ba duka mutane za su iya jura ba. Ita kanta lokuta da dama tana tsananin baƙin cikin fitowarta daga tsatson Barira, tana kuma tsananin tsoron sharri da kaidin Barira da rashin imaninta. Sautari kuma idan ta tuna da halin da suka baro a garinsu da irin ta'asar da mahaifiyarta ta yi, takan samu kanta da tsanarta da kuma tsananin tsoronta. Domin haka nisantar mahaifiyarta ta san alkhairi ne a gare ta. Domin rashin kasancewarsu tare shi zai sa ta samu tarbiyya mai kyau, ta zama ‘ya ta ƙwarai, ta kuma sami damar yin rayuwar ‘yanci. Don haka a wannan daren Najuwa ta yi ta addu'ar kar Allah ya dawo da Barira, wato mahaifiyanta, cikin rayuwanta, ko da ita ta kawo ta duniya, to ta haƙura da ita. Haka zalika ta raba dare tana ta yi wa Dr. Samiha addu'a da fatan samun ci gaba a rayuwarta. Najuwa ta ci gaba da ɗaukar darasi a wurin malaman da suke zuwa wa Ihsan yin darasi har da na Islamiyya. Ta saki jiki sosai, nan da nan ta fara cikewa. Ramar da ke jikinta ta fara barinta, kyawunta ya fara fitowa fili. Jarabawar su Ihsan na fitowa kuwa Dr. Samiha ta yi wa Najuwa cuku-cuku, ita ma ta samu shiga aji ɗaya na babban sakandare a makarantar su Ihsan. Haka zalika kuma babu abin da Dr. SS Daura ta bambanta wa Najuwa da shi a lokacin tafiyarsu makaranta. Hatta kayan makarantar ɗinkinsu iri ɗaya ne, haka katifa da akwati, duk kuma abin da ke wannan akwatin shi yake cikin wancan, babu bambanci. Tun Najuwa na mamakin kirki da mutunci irin na Dr. Samiha har ta daina, domin dai ta fahimci halinta ne, abin a jini yake. Don haka ta ƙara ƙaunarta tare da ci gaba da yi mata addu'a da kuma fatan alkhairi. Kasancewar Najuwa da Ihsan a makaranta sai suka ƙara haɗe kansu, babu yadda za a yi ka gansu ka ce dama can ba a gida ɗaya suke ba. Domin ko sunan mahaifin Ihsan Najuwa ke amfani da shi, wato Najuwa Ma'aruf Nasir Daura, don haka kowa yake tsammanin mahaifinsu ɗaya ne. Su ma kuma ɗin haka suka ɗauka, sun mai da hankali sosai akan karatu, duk da Najuwa bata cika fahimtar karatun ba, hakan yasa Ihsan ke dagewa tana ƙara fahimtar da ita.
Kujeransu ɗaya ba a raba su, don haka ma ko gwaji za a yi musu a aji suna tare. Ihsan ce take taimakawa Najuwa. Ba su da wata matsala, sun riƙe junansu tamkar ciki ɗaya suka fito. Don haka Najuwa jinta take a wata duniya mai tsananin daɗi, duk wata baƙar rayuwa ta ƙuntata da ƙunci ta manta da ita, kamar yadda ta manta da mahaifiyarta da duk abin da ya shafi tunaninta gaba ɗaya. Tana tsananin jin daɗin rayuwar da take ciki mai matuƙar daɗi da garɗi. Sassanyar ranar Laraba ce mai cike da ni'ima sakamakon ruwan da aka kwana ana tafkawa, ya sa washe gari ya yi sanyi kwata-kwata, rana bata fito ba har zuwa tashin Dr. Samiha daga asibiti, wanda ya zo daidai da ƙarfe 10:15 na dare. Sannan akan hankali take jan motarta saboda caɓin da ya cika garin birnin Kano. Bata iso gida ba sai wajen ƙarfe 11 na dare. A gajiye ta shigo gidan, tun daga ƙaramin falonta ta fuskanci cewa ba su kaɗai ba ne a gidan. Rabi ta fito da saurinta ta amshi jakarta tana yi mata barka da dawowa. Ta amsa lokaci ɗaya tana ƙarasa shiga falon. Zaune ta tadda Yaya Habi ta sa talabijin a gaba, duk da cewa daga ganin idanuwanta barci take ji, amma ta ƙi. Wanda Dr. SS Daura ta san dalilin ba zai wuce tana son ta ga shigowarta gidan ba ne. Cikin sakin fuska, Dr. Samiha ta ce, "La, Yaya Habi ce, sannu da zuwa." Yaya Habi ta yi mata wani irin kallo sannan ta ce, "Ke ce da sannu, likitan likitoci." Dr. Samiha bata damu ba don al'amari irin na Yaya Habi tuni ta ajiye shi a gefe. Ya kuma daina tsaya mata a rai domin ta san a kullum burin Yaya Habi ai bai wuce ta sa mata ciwon hawan jini ko ciwon zuciya ba. Don haka taimakanta gata ta fitar da tunanin abin da take yi mata daga zuciyarta. Ta nemi kujera ta zauna tana ƙoƙarin gaida ta, wanda tun da ta amsa so ɗaya ba ta ƙara cewa uffan ba, illa wani irin kallo na babu gaira babu dalili da ta tsare Dr. Samiha da shi. Kallo ne mai cike da zargi da muzantawa. Tun Dr. Samiha tana kau da kai da ƙoƙarin kada abin ya dame ta har ta tashi da nufin shiga ɗakinta. Hakan ya yi daidai da lokacin da Yaya Habi ta saki wani irin tsaki tana cewa, "Kai can wasu matan wallahi, Samiha, ina tausaya ma irin wannan rayuwar da kike ciki, domin dai ke kanki kin san idan kika mutu a cikin wannan halin, komai gatanki wuta za a jefa ki a babbaka ki da wannan kyawun da yake ruɗarki." Duk da ba yau ta saba jin irin wannan munanan furucin daga bakin Yaya Habiba, sai da gabanta ya faɗi. Ta juyo da sauri tana kallonta ta ce, "A'uzu billahi, Yaya Habi, me ya kawo wannan maganar kuma? Me na yi da zafi da har kike mun fatan Allah ya ƙona ni?" Yaya Habi ta zamo daga kan kujera, fuskarta a tamke. Dama so take yi ta tankata, don haka ta ce, "Ai dole na faɗa haka, duk matar da bata san darajar aure ba, ai ita ma ta san makomarta. Tun da ƙarfe 11 na rana nake gidan nan, amma babu matar gidan. Sai yanzu kike dawowa gida 12 saura na dare. Idan aka yi magana ki ce kina asibiti, su asibitin ba su sar matan aure ba ce ke? Kina can kina gantalewarki. Wallahi kai can Ma'aruf, kin haramta masa ƙara aure, kin kuma kasa zama ki sauke nauyin aurensa da ke kanki. Wannan rashin imani da yawa yake. Don Allah Samiha, ki taimaka min, ki je ki karya asirin da kika yi wa Ma'aruf, ko ya samu ya ƙara aure ya ajiye magaji." Ta numfasa ta ci gaba da cewa tana fiddo idanuwa waje, "Wannan jaraba da yawa take, kin mai da Ma'aruf sai ka ce wani ƙwallo, ki buga shi nan, ki buga shi can, saboda rashin jin daɗin kin da yake yi, kullum yana sama yana jirgi, yana wancan ƙasan, yana wancan. Haba Samiha, kina son ki gama da duniya lafiya kuwa? Ma'aruf yana buƙatar canji, yana buƙatar ya ƙara aure domin samun farin cikinsa da farin ciki na, don haka ki shiga taitayinki. Shekaru 18 da aurenku har yanzu ba kishiya, so kike yi ki ci komai ki cinye ke kaɗai? Haba Samiha, kin cika son kai da yawa." Hawaye sharkaf a fuskan Dr. Samiha, Cikin tsumar jiki ta ɗaga mata hannu da ƙarfi tana cewa, "Yaya Habi, ya isa haka, ya ishe ki, wai me kike nema da ni ne? Ɗan uwanki ne, Allah ya sani ban taɓa yi masa asiri ba, ba kuma na fatan na yi masa, da na yi wa Ma'aruf asiri gara na mutu. Ina son ki sani komai lokaci ne, so da ƙauna da ke tsakanina da Ma'aruf ba zan iya cutar da shi da asiri ko da wani abu ba. Aure da kike magana lokaci ne, don haka ya isa haka, ki saurara min don Allah, ki bar ni na yi rayuwata cikin farin ciki, ki cire mini barazanar da kike yi ma rayuwata hakan nan." Tana gama faɗin haka ta juya da sauri ta bar falon tana goge hawayenta. Yaya Habi ta saki tsaki, ita ma ta yunkura ta tashi tana surutai, ta shige ɗakin da yake mallakinta ne halas a cikin gidan. Tana huci sai ka ce wacce aka yi wa laifi, wai ita a dole Dr. Samiha ta gaya mata magana mai zafi don rashin gata. Ita bata ga zafin maganganun da ta gaya mata ba daga dawowarta daga neman halas ɗinta. Ta ƙunsa mata baƙin ciki da ba za ta iya rintsawa ba. A can ɗakin Dr. Samiha kuwa kuka take yi sosai, komai ya kwance mata. Shin me Yaya Habi ke so ta mata ne a duniyan nan wanda ba ce mata shi ba? Wani irin halarci ne ba ta yi wa Yaya Habi ba da ɗan uwanta da take ikirarin ta asirce shi? Shin me dangin Ma'aruf suka nema ta musu ne wadda ta gaza yi? Tambayar da take ta yi wa kanta kenan tsawon shekaru 18 da aurenta da Ma'aruf, amma shekaru 3 ne kawai ta yi cikin zaman lafiya da dangin Ma'aruf, musamman Yaya Habi da take ganin ita ce uwa, ita ce uban Ma'aruf. Shin ba za a daina hakan ba? Haƙuri dai ta yi iya haƙuri, meye laifinta a wajensu? Ashe abin arziki ya taɓa zama na tsiya? Dr. SS Daura ta yi kuka a wannan daren kamar idanuwanta za su faɗo. Yaya Habi ta sa ta tuno abubuwa da dama da suka wuce, waɗanda ba za ta taɓa mantawa da su ba, amma tabbas rayuwan Dr. SS Daura tana buƙatar canji. Mace kamila, mai mutunci, mai tausayi, mai imani, mai sadaukar da kai a wajen bautar aure, mai tsananin son mijinta, mai tsananin bin dokan Ubangiji. Gaskiya rayuwar kunci da matsi da barazana ba su dace da ita ba. Washe gari ko a fuska Dr. SS Daura bata nuna wa Yaya Habi ɓacin ranta ba, duk da abin ya taɓa zuciyarta, fuska a sake har ɗaki ta tadda Yaya Habi. Ta gaishe ta, ita ma ta amsa tamkar babu abin da ya shiga tsakaninsu a daren jiya. Tare suka karya a kan tebur. Daga nan Dr. Samiha ta koma ɗaki ta shirin zuwa asibitinta, ta fito tsaf cikin shigarta na asibiti kamar yadda ta saba. A falo ta tsaya. "Yaya Habi, zan wuce asibiti. Duk abin da kike bukatan ci, ki gaya wa Rabi za ta kawo miki." Nan da nan Yaya Habi ta yi tari ta fiddo idanuwa waje, a fusace take cewa, "Sai ma na ce a kawo min? To duk abin da nake so da kai na zan ɗauka, sai dai idan kika dawo ki tsire ni, na taka dokar ki ko?" Dr. Samiha ta jinjina kai ta ce, "Allah ya baki haƙuri," ta juya ta ficewarta. Don kada ma abin ya yi nisa, Yaya Habi ta yi ta faɗanta ita kaɗai, ita dai kam ficewarta ta yi, dan dai ita bata taɓa ganin matar da ta mai da faɗa sana'ar rayuwarta ba irin Yaya Habi. Tana mamakin yadda faɗa baya mata wuya, komai nata cikin sababi yake, sai ka ce mai isko kai. Ko a asibiti, Dr. Samiha kasa taɓuka komai ta yi, babu abin da ta yi da ya wuce tunanin mafita akan al'amarin dangin Alhaji Ma'aruf. Shin idan Ma'aruf ya ƙara aure za ta samu sassauci ne? To amma ba ta jin har abada za ta iya zama da kishiya. Bayan hakan ma, wataƙila Yaya Habi ba ta san tsohon alkawarin da ke tsakaninta da Ma'aruf ba ne. Tsakanin zamanta da Ma'aruf babu batun kishiya har gaban abada. Shin me Yaya Habi take son ta yi mata ne wanda ba ce mata ba, da me ta gaza da ita? Duk irin abin alkhairin da take yi mata, duk ko kuntata ta yi kuntata, kuma yanda take so tare da kishin Ma'aruf, ba ta jin za ta iya buɗar baki ta ce ya ƙara aure. Ko shi ya ce zai ƙara, sai dai ta yarda akan dole, ba don tana so ba, don kishiya ba ta santa.
Sai dai idan Allah ya kawo ta karɓe ta a matsayin ƙaddara. Ta nutsa cikin tunani, kwatsam Ihsan da Najuwa suka faɗo mata a rai. Tiƙisa. Yau su Ihsan suke hutu. Ɓacin ran Yaya Habi ya mantar da ita komai. Da sauri ta tashi ta bar asibitin zuwa gida. Shigarta kenan wayar Alhaji Ma'aruf ta shigo wayarta, da sauri ta ɗauka fuska a sake. "Baban Ihsan, ya na ga lambar Najeriya, kar da ka gaya min cewa ka dawo ne." Ya yi murmushi ya ce, "Sun mamaye mu ne wallahi Samiha, don yanzu haka ma mun sauka. Ina buƙatar uwar gida ta ce ta zo ta raya ta yanzun nan." Dr. Samiha ta rantse ido ta buɗe ta ce, "To baban Ihsan, gani nan bisa hanya." "Ok, sai kin iso." Ta yi ƙasa da waya tana nazarin yadda za ta yi, Yaya Habi ta katse mata tunaninta. "Da Ma'aruf kike waya ne?" Ta kaɗa kai, "Eh, ya dawo ne, yana buƙatar a je a ɗauko shi." Ta yi murmushi, "Aiko wallahi na ji daɗin dawowarsa. Kin ga gashi har ya yi sanadiyar dawowarki gida da 12n rana." Dr. Samiha ta buɗe ido tana kallon ta ce, "Yaya Habi kenan. Ba shi ya sa ni dawowa yanzu ba. Na dawo ne don na je na ɗauko Ihsan, yau suke hutu a makarantarsu." Ta rausayar da kai ta ce, "Oho, ya tafi miji kenan." Ta wuce tana ƙunƙune. Dr. SS Daura ta kaɗa kai ta shige ɗaki ta canza kayanta, ta gama shirin ta tsaf, ta fito bata ko bi ta kan Yaya Habiba ta fice abinta. Makarantar su Ihsan ta fara isa da ke a nan cikin garin Kano ne, ta tadda yara duk kusan an gama kwasar su. Daga nan ta ɗauko su ta wuce filin jirgi, a nan ne ma suka ɓata lokaci, don sai da Alhaji Ma'aruf ya yi ta cike-ciken wasu takardu a sakamakon kayan da ya yi oda wanda sai zuwa nan da kwana 2 su za su iso. Ba su bar filin jirgin nan ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. Tun zaman Najuwa a gidan yau ne karo na uku da ta ga Alhaji Ma'aruf saboda rashin zamansa. Ƙarfe 8:30 ne na dare, duk jama'ar gidan suna falo. Dr. Samiha bayan kammala cin abincin darensu, Dr. Samiha tana zaune dirshan a ƙasa tana duban sakamakon jarabawarsu. Ihsan gefe kan doguwar kujera. Alhaji Ma'aruf ne ya yi daidai yana sauraron ƙorafe-ƙorafen yaransa. Habi wacce ta hakince a kan kujera. Dr. Samiha ta yi tamkar ba ta jin abin da Yaya Habi suke tattaunawa da Alhaji Ma'aruf. Maimakon hakan ma hankalinta na kansu Ihsan ne, waɗanda suke zaune kusa da ita suna jiran su ji ra'ayinta akan sakamakon jarabawar tasu. Alhaji Ma'aruf ya gyara zaman sai ce, "To, yanzu maganar kayan ɗakin Shafa'atun sai Samiha ta je ta sayo mata tukuna, don dai ni ban da lokaci. Sanin kanki ne ba zama nake yi ba, ko wannan satin mai kamawa ma zan yi tafiya ƙasar Hong Kong. Don haka ɗora min lalurar sayan kayan da kaina zai zama takura a gare ni." Yaya Habi ta ɓata fuska ta ce, "To mijin Samiha, tunda ita kake ganin za ta iya sayowa, ai shi kenan. Amma dai na cire rai da samun kayan ɗakin Shafa'atu na fidda kunya, zan sa ido kawai sai yadda ta yiwu." Alhaji Ma'aruf ya jinjina kai ya ce, "Haba Yaya Habi, sanin kanki ne dai idan Samiha bata ƙara kuɗi a sayan kayan ɗakin Shafa'atu ba, babu abin da za ta rage a kuɗin da zan bata, wai don ta ƙaru. Kin dai san halinta, mantawa kawai kike yi da gangan, wanda kuwa ba na jin daɗin hakan." Ta saki tsaki ta ce da shi, "Dama ya za a yi ka ji daɗi bayan ba ka son taɓo laifin 'yar lelanka? Shi kenan, ai sai ka batan." Ya ce, "Zan bata, ba wani damuwa." Ta taɓe baki ta ce, "Sai maganar kuɗin da muka yi da kai, ko da yake ƙila dalilin kuɗin ne ya hana maka zuwa Daura ganinmu na tsawon lokaci." Ya numfasa ya ce, "Kai Yaya Habi, sam bana miki gwaninta a rayuwa, yanzu kuma wani kuɗi kike nema a gurina? Bayan hidimar kayan ɗakin Shafa'atu da kika ɗora mini, a gani na ai kya bari dai sai bayan biki ko ki ƙara tambaya ta wani abu." Ta kau da kai a gefe ta ce, "Ai fa, ni ma rashin zuciya ne ya sa ni ƙara yi maka magana. Na san idan ka ga idanuwar matanka ba ka iya tsinana abin arziki, amma ban ji haushi ba, babu komai, Allah ya kai mu bayan bikin." Ya runtse idanuwansa ya buɗe a hankali ya ce cikin gajiya da maganganun Yaya Habi, Samiha bata taɓa hana ni aiwatar da abin arziki ba, kin ji ko? Hasali ma duk abin arzikin da nake yi koyinta ne. Kuma ina son a bar maganar komai a haka. Yaya Habi ta zumburo baki gami da kau da kai gefe, ko kaɗan Dr. Samiha bata nuna mata ta ji abin da suke faɗa ba. Illa duban Najuwa da ta yi ta ce da ita, "Najuwa, ya aka yi Ihsan tafi ki ƙoƙari ne? Ya aka yi kika zo har na 10, ita kuma ta yi na biyu?" Najuwa ta yi ƙasa da kanta ta ce a hankali, "Momi, ki yi haƙuri, ni ma ba haka na so ba, amma wani lokaci zan ƙara ƙoƙartawa insha Allahu. Turanci ne gaba ɗaya bana fahimta sosai, shi yasa bana gane karatun tunda da Turanci ake koyarwa." Ta kaɗa kai tana kallon ta ce, "Kada ki damu, zan ƙaro malamin da zai dinga koyar da ke Turanci zalla, kin ji ko? Ina fatan kuma za ki mai da hankali don karatu, ina son sai kun yi masters." Ihsan ta ce, "Allah ya sa, Momi." Alhaji Ma'aruf ya tsomo baki, "Kuma duk wanda ya fi ƙoƙari shi zan fara sayawa mota idan kuka gama makarantar." Najuwa ta ɗago cike da fara'a ta dube shi a hankali ta ce, "Zan dage, Daddy, da karatu." Ya kaɗa kai ya ce, "Ato." Yaya Habi ta ƙara taɓe baki tana kallon su ta ce, "Ita kuma wannan yarinyar daga ina take? Ko ‘'yar uwar Samihan ce? Na ji ana batun za a sai mata mota. Hutu ta zo ne ko menene?" Alhaji Ma'aruf ya dube ta ya ce, "'Yar riƙon Samiha ce." "Ban gane ba." Ya kau da kai ya ce, "Ina nufin Samiha ce ta ɗauko ta, ta riƙe ta saboda rashin inda za ta zauna. Kin san Samiha da tausayi." Yaya Habi ta saki salati da ƙarfi ta ce, "Ka yi hauka ne Ma'aruf, ka ɗauko ‘'yar da baka san asalinta ba, ta zauna maka a gida saboda Samiha ce ta tsinto ta? Aka sani ma komai ya ce ko mecece ma oho." Jikin Dr. Samiha ya shiga tsuma, da sauri ta ce mata, "Yaya Habi, kada ki nemi zubar da mutuncinki a wajen Najuwa. Mun yi niyyar taimakonta don Allah ne, kuma tun da mijina ya amince min babu wanda ya isa ya kori Najuwa a nan gidan. Kuma kada ki ƙara yin maganarta, ki tsaya dai a kaina, ni da nake auren ƙaninki." Yaya Habi ta taɓe fuskanta ta ce, "Kya ce haka mana, tunda Allah kaɗai ya san manufarki akan ɗauko ta, tunda kuma kin samu gurin zama, ai shi kenan, tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa zai doka." Ta miƙe a fusace ta bar falon. Dr. Samiha ta dafe goshinta tana mai da ajiyar zuciya. Alhaji Ma'aruf ya saki tsaki ya ce, "Samiha, ki ƙara haƙuri, komai lokaci ne, komai yana da iyaka." Ta ɗago ta dube shi tana murmushi ta ce, "Kada ka damu, na ɗauka, na kuma jura, na kuma yi imanin da cewa komai nisan dare gari zai waye, komai kuma yana da iyakan." Ya sa mata ido ya ce, "Allah ya bar mu tare, ya ƙara mana son juna." Ta ƙara murmusawa tamkar ba ta da damuwa a tare da ita ta ce da shi, "Amin." Ta dubi Najuwa da ta yi tsuru-tsuru tamkar a ce ket ta zura da gudu saboda tsoron Yaya Habi da ya kama ta. Dr. Samiha ta ce, "Ku tashi ku je ɗaki, idan kallon za ku yi, ku yi a can. Ni ma sai na samu sakewa da daɗin ku ko?" To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba, sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam,